Ai wato shugaban ƙasa ya yi wa dokar ƙasa karan tsaye. Shi na gaya maka cewa akwai ƙa'idoji wanda ba a cika su ba. Yanzu idan ka duba, alal misali, al'umma, demokradiyya fa ake, al'umma su suka zaɓi waɗannan shugabannin. Kawai mutum ɗaya sai ka zo ka ce wai ka yi suspend ko ka cire su. Gwamnatin da al'umma suka zaɓa, kai tilo guda ɗaya ka cire su. Wannan ya yi wa dokar ƙasa karan tsaye, kuma ba daidai ba ne, kuma cin zarafin doka ne, cin zarafin demokradiyya ne. To, ka san da farko komai da ka gani a dokance ba abin da constitution bai ware ma haƙƙinsa ba. Da farko zan gaya maka abin da doka ta ce. In ka kalli sashin da aka ce an yi amfani da shi, sashi na 305, wannan sashin akwai abubuwan da wanda suka ba shugaban ƙasa shawara akan ya yi hakan ba su yi la'akari da ƙa'idodin dokar ba. Alal misali, akwai abubuwan da idan sun faru yake iya wannan proclamation na state of emergency. Ɗaya daga cikin su ne idan za a ci Najeriya da yaƙi. Ka gane? Idan ya zama wani abu ya faru wanda ya sa kwata-kwata babu wani remedy za a iya amfani da shi a cikin ƙasa da zai iya kawo mafita. Alal misali, yanzu kaga duk rigimar da ake ɗin nan yanzu, kotu bata gaza ba. Maganan kai uwa uba ma, ai kaga kotun koli ta yi magana akan cewa ya kamata waɗanda ake cewa an kulle a dawo da su, kuma har ya tafi domin ya presenting budget 'yan majalisa. To kaga wannan doka bata gaza ba, kotu bata gaza ba, ba a kai ga wannan gabar da za a ce an yi state of emergency a Rivers ba.
Wasu suna ganin cewa fara kona bututun man fetur na Najeriya shi ne ya sa shugaban kasa ya sanya wannan doka. Me kake gani? A baya kuma a jihohi irin su Borno, Yobe da Adamawa an sa doka ta ɓaci, amma ba a cire gwamnoni ba, ba a dakatar da 'yan majalisu ba. Ya za ka danganta wannan abu da wancan?
Ai wato shugaban ƙasa ya yi wa dokar ƙasa karan tsaye. Shi na gaya maka cewa akwai ƙa'idoji wanda ba a cika su ba. Yanzu idan ka duba, alal misali, al'umma, demokradiyya fa ake, al'umma su suka zaɓi waɗannan shugabannin. Kawai mutum ɗaya sai ka zo ka ce wai ka yi suspend ko ka cire su. Gwamnatin da al'umma suka zaɓa, kai tilo guda ɗaya ka cire su. Wannan ya yi wa dokar ƙasa karan tsaye, kuma ba daidai ba ne, kuma cin zarafin doka ne, cin zarafin demokradiyya ne wannan abin da ya yi.
Kundin tsarin mulki ba shi da wata dama ta cewa shugaban kasa ya aikata ba daidai ba, a iya hukunta shi shi kansa a wannan abu?
A'a, aiko ne kamar na gaya maka, ba abin da doka bai tanada ba. Shi kansa za a iya impeach, because wannan abin da ya yi din, yi wa dokar ƙasa karan tsaye, ai impeachment offense ne.
Za a iya tsige.
Kwarai da gaske. Ko bari in gaya maka, wannan taɓargazar da ya yi, idan majalisa tana zama, majalisa na ƙasa idan tana zama, yana da kwana 2 ne kacal su tabbatar da wannan abin da ya yi, in ma an yi ta a daidai kenan. Idan ko majalisar ƙasa ba ta zama a lokacin da abin ya faru, yana da kwana 10 majalisa ta dawo ta yi reconvening ta tabbatar da wannan. Idan ba su yi ba, ta faɗi a banza.
Mai sauraro, wanda irin abu za ka bayyana masa kai tsaye wanda shugaban kasa ya amfani da shi wajen dakatar da Siminalayi Fubara?
To, abin da zan gaya maka, a nawa fahimtar, siyasa ce tsagwarta. Kar ka manta, shi wannan gwamna na ƙasa na jihar Rivers suna rigima da ministan FCT. In baka manta ba, ministan FCT Wike, Nyesom Wike, dan PDP ne, kuma ya yi wa APC aiki, sai ya zama irin abin da ake kira godfatherism, ubangida na siyasa, sai ya ƙi masa biyayya. Tun daga nan suka kulla wannan.
Shi Fubara ya ƙi
Ya ƙi wa Wike biyayya. Tun daga nan aka kulla wannan matsalar, ake ta fama da wannan faɗi tashin. To yanzu kai tsaye malam, inda ake zubar da rai, ake kashe rayuka, ake zubar da jini, ba a cire shugabancin wajen ba sai inda kawai aka fasa bututun mai. Wannan abin da shugaban kasa ya yi, in shawara aka bashi ba a bashi a daidai ba. Idan kuma shi ya yi ra'ayin kansa, to dokar da ya dogara da ita, wannan dokar ba za ta bashi mafaka ba, don ba a cika ka'idojin da ya kamata a ce an yi ba.
Menene makomar shari'a idan aka ci gaba da yi mata karan tsaye?
Ai wato destination guda ɗaya ne. Ba yau suka saba yi wa a ɓangaren shari'a karan tsaye suna karya oda ba, amma majalisa na da daman da za su iya Tumbuke shi a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya.
Me yasa ake ganin majalisun dokokin ƙasa sun koma kamar 'yan amshin shatar ɓangaren zartarwa?
Saboda katsa Landan da a ɓangaren abin nan zartarwa suke yi idan aka zo zaɓen shugabannin wannan majalisa. Kar ka manta, nan kusa lokacin aka zo zaɓen waɗannan shugabannin, kaga yadda suka dage sai Senate President Akpabio sai ya zama shugaban majalisa na dattawa. To wannan shi ke kawo matsala.